Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Dan Bari Bari TV Karnata Dano, ine muku fata alkhairi a daidai wannan lokaci insha Allah. Sanin kanku ne, sanin kanmu ne, lafiya insha Allah shine jari. Sannan kuma ba a walwala ko kuma dariya ko kuma a yi annashuwa cikin al'umma ko a saki jiki a cikin gida ko kuma a wurin kasuwanci, wannan ya danganci sai da lafiya ake yin sa. In babu lafiya, yawan kuɗi ko kuma yawan al'umma ko kuma babban gida ko kuma babban abin hawa mota, to ba za ta burge ba, domin babu annashuwa a gangar jikin mutum. Mun yi muku albishir da cewar wanda suke Sabaha ko kuma garin Tripoli ko Misrata ko Humus ko Zlitan ko Gasar Hiyar, ko wanda yake wajen Brak Shati ko Gurda ko Maharuga, ko kuma wanda yake wajen Wunziri ko Gurda ko kuma Gutta, ko kuma wanda suke wajen Tumusan da sauransu, inda a cikin faɗin Libya kake, insha Allah malam kai ƙoƙari ka kira wannan namba da irin cutar da kake da shi, irin na gargajiya, magunguna irin wanda aka yarda da su insha Allah. Dr. Anabik yana nan yana tare da ku, zai muku bayani da kansa cikin ikon Allah insha Allah. Ba a yin kumiya wajen neman magani kuma ba
Kar ka gani san wuri ko kuma kai kumiya a wurin neman magani insha Allah. Sha yanzu biyan buƙata insha Allah yanzu da yardar Allah cikin ikon Allah insha Allah. Ine muku fatan alkhairi, ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana mazauna ƙasar Libya, fatan dai kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya, to masha Allah ya yi. Ni ne dai naku Dr. Hanafi, shugaban wannan sharika ta Pharmacie Islamic insha Allah da ke na cikin Libya, cikin Tajoura insha Allah. Mun zo muku da magunguna ga suna abin da ya shafi matsala ta sanyin mara, matsala ta zahi, matsala ta estoma, abin da ya shafi zahi dai, zahi, matsala ta sanyin mara, ta estoma. Sauran bayanin dai mutum sai in ka tafi da kanka insha Allah da ikon Allah. Kuma mai son zuma mai take da suna zuma ma asali insha Allah, ita ma za a samu ta asali asali, don mutum sai ka jarraba da kanka ka gani insha Allah. Na abin da ya shafi matsala ta me ake cewa matsala ta istimna'i, matsala ta sanyin mara, boko, sauran matsaloli dai sai dai mutum in ka kira da kanka insha Allah. Duk da magunguna da insha Allah akwai magani na wannan na koko inda aka ce ma basir, wasu na ce mai ɗan kanoma. Abin da ya shafi matsala ta kankance gaba ce da istimna'i ko sai mara a da farin ruwa, matsala ta istoma, ga sunan dai kala-kala da insha Allah. Wannan shi kuma masu fama da matsala ta ƙyazbi, wasu na cewa ƙyazbi, wasu na cewa ƙyasbi. Sannan wannan abin da ya shafi matsala ta gizo-gizo. Na ina ma'aurata masu fama da matsala ta rashin ƙarfi, su ma mun zo da nasu insha Allah, shi ma akwai shi. Sannan masu matsala ta me ake cewa ƙiba, suna neman rage su ma insha Allah akwai shi. Da akwai manya, akwai ƙanana insha Allah masu fama da matsala ta ƙiba. Duka dai ga sunan dai kala-kala da sauran dai sai dai mutum ya zo da kai ne ko iya kirawo sauran bayani dai insha Allah zai ji da baki ne. Yanzu nan matsala ta masu neman ƙarin ilimi shi ma akwai shi insha Allah. Abin da ya shafi matsala ta warin fata, warin jiki, mutum da ka zuba ka ji jikin naka yana wari, shi ma akwai shi. Don muna da sabuna kala-kala ga su nan insha Allah. Abin da ya shafi matsala ta warin jiki shi ma akwai shi. Ga su nan dai kala-kala da ikon Allah insha Allah. Sai dai wanda ya kira za akwai su kala-kala ga su nan magunguna mun zo muku da su. Ni ne dai naku Dr. Hanafi, shugaban wannan sharika a